Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ramin Mugunta, wanda marubuciyar Real Antin Beauty ta rubuta.
Shi ma kansa a wannan lokacin hankalinsa a tashe yake, bai san me yake aikatawa ba, wanda sai da ya yi nasarar cimma abin da yake so. Sai da ya yi nasarar raba ta da mutuncinta. Wani wahalallen bacci ne ya gaba da shi mai cike da sarƙaƙiya. Sai da ya kwashe awa 2 yana bacci tukun ya farka a gigice sakamakon mafarkin da ya yi. Ganin mace a kusa da shi kuma ba kaya a jikinta, ga shi shi ma hakan take babu kaya a jikinsa, ya sa shi sakin wata gigitacciyar ƙara. Dafe kan shi ya a hankali, duk abin da ya faru ya dinga dawo mai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta, ya riƙe kanshi da ke barazanar tsagewa. Dafa gado ya da niyyar miƙewa cike da firgici, amma sai jiri ya ɗebe shi ya koma da baya. Wani kalar rauni ne yake sauka a idon shi a kan Hanne wacce ke kwance babu alamar numfashi tattare da ita. Ya ilahi ya furta ganin irin jinin da ke bulbula daga jikinta kamar wacce ta yi ɓari. Hannun shi ya ɗaga da ƙyar ya janyo zanin gado ya lulluɓe mata jikinta, sannan ya zura wandon shi duk da ba shi da kuzari. Wayar shi da ke yashe saman gado ya ɗauka haɗi da dialing lambar Ami. Ringing ɗaya biyu Ami ta ɗauka, wacce ke zaune ta zuba uban tagumi, gaba ɗaya yau ji take jikinta babu ƙwari sai faɗuwar gaba da take lokaci zuwa lokaci. Ami ya kira sunanta cikin dasasshiyar murya wanda sai da Amma ta firgita jin muryar shi, ba sai an faɗa ba ta san tabbas ba lafiya. A hankali ya ci gaba da cewa, Ammi don Allah ki zo, Ammi ba laifina ba ne, Ammi ki zo kar ta mutu. Ammi ki zo ki ga halin da na faɗa, wallahi Ammi ban san ya aka yi na aikata ba. Ammi ban sani ba, ƙaddara ta kenan, Ammi ki zo gare ni don girman Allah. Haka Muktar ya dinga sumbatu yana kiran Ammi ta zo. Ammi kuwa ta yi mutuwar tsaye gaba ɗaya, ta rasa gane kanshi, ta rasa gane inda zancen shi ya dosa. Shi ya sa ma ta katse kiran ta zari makullin mota. Fitowa ta yi ko momi bata masallama ba ta nufi gidan shi da ke Hayin Rigasa, don ta san nan ne kawai in ta je za ta same shi. Gudu take ta zabgawa sosai, cikin minti 15 ta isa Hayin Rigasa. Hon ta yi, mai gadi ya buɗe mata gate, ta faɗa gidan a guje kamar an koro ta. Tun daga koridon falon shi ta fara jiyo kukan Muktar kamar ƙaramin yaro. Kuka yake sosai yana ambaton Allah yana duk wata addu'ar da ta zo mishi. Da gudu-gudu sauri-sauri Ami ta faɗa ɗakin Muktar ta gani yashe a ƙasa yana gunjin kuka sosai kamar yaron goye. Ƙarasawa ta gare shi idonta tab da hawaye, ta ɗago kan shi, da ƙyar ya iya buɗe baki yana cewa, Ammi ga ta can, ita ke buƙatar taimakon ki ba ni ba. Ammi na zalunce ta, na ha'ince ta, Allah ba zai taɓa yafe min ba. Amma ban san yadda aka yi ba na ci amanar rayuwarta, na tarwatsa duk wani farin ciki nata, shi kenan Ammi. Tun da idon Ammi ya faɗa kan makeken gadon shi, ganin yarinya kwance ga jini nan malale ya malale a saman gadon ya saka ta miƙewa da sauri ta isa gare ta, idonta na zub da hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Ammi ta furta ganin irin aikin da Muktar ya tafka, cike da tsananin firgici, kaɗuwa haɗi da tsantsar baƙin ciki Ammi ta kalli Muktar. Ta yaya hakan ya faru ɗana? Wannan wane kalar baƙin aiki kai ma 'yar mutane? Me yasa ka aikata haka? La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Ammi ta dinga nanatawa. Shi ko Muktar jujjuya kai yake yi yana wani kalan ƙara mai ban mamaki wanda har sai da ya sa Ammi ta firgita ainun. Wani kalan gigitaccen ƙara ya sake saki ga shi ya faɗi ƙasa, jikin shi ya wani kalan mummurɗewa. Nan da nan fuskar shi ta fara sauyawa, kamannin shi ya ɓace ɓat.
Da wani kalan mahaukacin gudu Ammi ta iso kusa gare shi, ganin kalar miƙar da yake haka ya sake razana ta sosai. Wayarta da ke ringing a bedside ta ɗauka, ba ta san ko ta yaya aka yi ba ta kara wayar a kunne. Jin muryar Momi ta doki dodon kunnenta ya sa Ammi cewa, "Momin 'yan biyu, duk abin da kike ki bar shi, ki taho gidan Muktar, babu lafiya." Katse kiran Ammi ta yi sannan ta koma kan Muktar ganin yana fusge-fusge. Firij ta buɗe ta ɗauko ruwa mai tsananin sanyi ta karanta Ayatul Kursiyu, Suratul Ikhlas, Falaq da Nas ta watsa mishi. Wani kalan nishi ya saki, daga baya kuma numfashin shi ya tsaya cak, sai uban zufar da ke kwararo mai. Komawa saman gadon Ammi ta yi ta tsiyaya ma Hanne ruwa cikin gorar faro, amma bata ko motsa ba. Wani ruwan ta ƙara ɗaukowa ta tsiyaya mata wanda ya fi wannan sanyi. Wata kalar bahaguwar ajiyar zuciya ta saki, idonta rufe gam, sai uban sambatu da ta fara saki.
Yunƙurawa ta yi da niyyar miƙewa ta gudu. Zafin da ya ziyarce ta shi ya sanadiyyar komawarta kan gadon. Ta kwanta tana ƙwalla ƙara mai ƙarfi haɗi da cizon leɓɓanta. Daidai lokacin kuma Momi ta shigo a matuƙar hargitse, idonta ne ya faɗa kan Hanne, sannan ga Muktar a kwance a ƙasan tiles wanda bai ma san a inda yake ba. Da gudu Momi ta ƙarasa kusa da Ammi tana wani kalar gunjin kuka. Ko da ba a faɗa mata ba ta san wannan ɗanyen aiki na Muktar ne. Karɓar Hanne Momi ta yi da ke riƙe a hannayen Ammi duka biyu tana kuka kamar ranta zai fita. Miƙewa Momi ta yi ta shiga bayin da ke maƙale da ɗakin. Ta tara ruwa mai zafin gaske, ba ta ce ma Ammi komai ba don ta kasa magana gaba ɗaya. Illa nuni da ta yi mata da ta kama Hanne a kai ta bayi. Ɗaga ta suka yi cak kamar bebi suka kai ta bayi. Da sauri Ammi ta fita ganin Momi na ƙoƙarin cire ma Hanne zanin da suka ɗaura mata. Yaye zanin jikinta Ammi ta yi sannan ta danna ta cikin ruwan zafin da ta ajiye. Wata kalar razananniyar ƙara Hanne ta yi ta farfaɗo da ita tana riƙe da hannun Momi ido a rufe. Miƙewa za ta yi Momi ta ƙara danna ta cikin ruwan da iya ƙarfinta. Hakan Hanne ta dinga ihu Momi na canza mata ruwa. Sai da Momi ta canja mata ruwa kusan sau uku amma dukkan walja ce. Kowane ruwa aka canja mata sai ya ɓaci da jini. A hankali Momi ta kai hannunta ta share hawayen da ya gangaro mata gaba ɗaya. Ba ta ga laifin Muktar ba, laifinta kawai take gani. Don ji take duk ita ta jefa shi cikin wannan halin. Barin Hanne ta cikin ruwan zafin da ta ƙara canja mata ta fito falo ta sami Ammi riƙe da waya tana kiran malamin da zai ma Muktar ruƙiyya. Don ba ta yarda yana cikin hankalin shi ya aikata irin wannan aika-aikar ba. Karɓar wayar Momi ta sannan ta ja hannun Ammi suka shiga bayin haɗi da nuna mata yadda ruwan ya jawur. Duba ta Ammi ta yi sannan ta tabbatar ma Momi sai an mata ɗinki don ba ƙaramin yaga ta Muktar ya ba. Kwatanta mata yadda za ta yi wanka Momi ta yi sannan ta zaro toilet ta miƙa mata. Ta koma gefe ta jira ta. Ita kuwa Hanne cikin dauriya da juriya ta fara wankan a zaune tana yi tana rintsa ido har ta gama. Ɗaga ƙafa ta yi da niyyar tafiya amma sai ta kasa, wani kalar azabar zafi ta ji wanda ya sa ta komawa da baya. Cikin hanzari Momi ta tare ta, ta faɗa jikinta da yake Hanne ba ta da ƙiba ko kaɗan. Kama ta Momi ta suka fito daga bayin, hijabin Ammi da ke baje a kan gadon shi Momi ta ɗauka ta saka ma Hanne tukun. Ta yage zanin gadon ta kwantar da Hanne wacce gaba ɗaya jikinta ke rawa kamar mazari. Bayi Momi ta je ta jefa zanin gadon a injin wanki sannan ta fito. Kama Hanne ta yi wacce zazzaɓi ya rufe ta sosai ga ciwon kai kamar kanta ya tsage. Rungume ta ta yi a jikinta sannan ta tada ta suka fito. Mota Momi ta buɗe ta kwantar da Hanne a gidan baya sannan ta tada motar ta nufi asibitin Dutse. Suna isa ba a tsaya ɓata wani lokaci ba aka karɓe ta aka yi da ita emergency ƙarƙashin umarnin Momi.
Duba ta likitan ta yi sosai haɗi da tambayar Momi ko dai fyaɗe aka yi ma yarinyar nan, don mai hankali ba zai yi abin da aka yi mata ba. Saboda tsananin kunyar da ta kama Momi ta rashin abin da za ta ce ma Dakta, sai ta tsinci bakinta da cewa ba fyaɗe aka yi mata ba, mijinta ne ya mata wannan ɗanyen aikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Dr. Khadija ta furta. Baya cikin hankalin shi ne ya yi wannan ɗanyen aikin, ko daman bai son ta aka yi musu auren, ko kuwa tsabar ƙiyayya ce ya sa shi mata wannan aikin? Duk wannan tambayoyin da Dr. Khadija ke ma Momi ba wanda ta amsa, ganin ba ta da makama ne ya sa ta ci gaba da aikinta kawai. Sai da ta ɗinke Anne tsaf tukun ta rubuta ma Momi magungunan da za ta siyo. Ba a wani ɗauki lokaci ba Momi ta dawo da maganin da ruwa da kayan ciye-ciye irin na marasa lafiya. Maganin ta tada na ta ba ta aiko babu ɓata lokaci ta amsa ta sha, sannan Momi ta ba ta Maltina shi ma ta sha rabi. Tukun ta koma ta kwanta don jikin ya mata tsami, amma ciwon alhamdulillah sosai ta ji sauƙi wajen sakamakon maganin da Dr. Khadija ta saka mata a wajen. Kiran layin Malam Ahmad Ammi ta yi da farko bai ɗauka ba, sai da kira na biyu ya ƙara shigowa tukun ya ɗauka. Gaisuwa suka yi cike da mutunta juna, sannan Ammi ta sanar mishi da abin da ke faruwa, don daman shi ke ba Muktar ɗin addu'a. Subhanallah, Allah ya ba shi lafiya, ga ni nan zuwa yanzun nan da yardar Allah, ya faɗa. Kafin nan ki aika a samo min ganyen magarya da ruwan kal da habbatus sauda, zaitun da hulba, yanzu zan ƙaraso. Kashe wayar Ammi ta yi sannan ta yi dialing lambar Momi amma sai ta yi rejecting. Kiran duniya na Ammi ta yi ma Momi amma ta ƙi ɗaga wayar, shi ya sa ta tura mata text, nan ma shiru. Haka da Momi ta yi ta ja tabarma ta yi ta hakan da Momi ta yi ta tabbatarwa Ammi da fushi ta yi da Muktar ɗin. Murmushin ƙarfin hali Ammi ta yi kafin ta kira layin abban Muktar, wato Alhaji Ahmad Maƙarfi. Datse kiran ya sannan ya kira ta. Sallama Ammi ta yi bayan sun gaisa ta sanar mishi da abin da ke faruwa tukun ta faɗa mai abin da Malam Ahmad ya ce. Cike da ruɗu da tsananin tashin hankali amma Muktar ya miƙe tsaye hannayen shi dafe da kanshi yana karanto duk wata addu'ar da ta zo mishi. Cikin tsananin tashin hankali ya faɗa mota ya fige ta a guje bai tsaya ko'ina ba sai Islamic chemist. Magungunan da aka ce ya siyo ya siya sannan ya shigo mota ya kama hanyar hayar Rigasa. Yana isa bakin gate daidai lokacin motar Malam Ahmad ta ƙaraso. A tare suka shiga cikin gidan da sauri Dadi ya ƙaraso inda Malam Ahmad yake, ya miƙa mashi hannu suka yi musabaha tukun ya mishi iso zuwa cikin gidan. Ami da ke tsaye a kan Muktar wanda ke ta faman miƙa yana wasu surutai ba ka gane abin da yake faɗi ma. Da sauri ta miƙe ganin abban Muktar. Durowar kayan shi ta je ta ɗauko mishi riga mara nauyi ta kawo, sannan ta koma gefe guda ta zauna saka mishi rigar abban shi sannan ya kira Malam Ahmad ɗin. Bayan 'yan duba-duba da Malam Ahmad ya sannan ya ɗago ya kalli Ami cike da kaɗuwa. Tambayar ta ya fara yi, daman Muktar yana da iska ne? Tun da Ami ta ji batun Muktar yana da iska ne ta ƙara kaɗuwa tana girgiza kai. Saboda in ta ce yana da iska ta yi ƙarya, gaskiya ba ta da masaniya a kan hakan. Ɗan jin kaɗan ya yi tukun ya ɗibi ruwa a kofi ya karanta ayoyin Allah ya watsa Muktar. Nan da nan Muktar ya saki wani ƙara wanda sai da na firgita sosai har na banzama a guje, sai Malam Ahmad ne ya kira ni yana faɗin, "Haba haba. Ai bai kamata ba, kin zo ɗaukar rahoto kuma ki bazama ki gudu." Zaro ido ne wajen kamar Muhammad Gaddafi na kusa da ni na ce, "Malam, ai wannan lamarin sai ku, ina ni ina wannan ƙaton aljan, dan daga ganin shi ka ga ƙosasshe mara tausayi." Dariya Malam Ahmad ya don haka ya dara sannan ya ɗauko alƙalami na ya miƙo min wanda na yasar ban sani ba garin gudu. "Ungo ki ci gaba da ɗaukar rahoton ki," ya ce, da ni shi ya sa na ɗauka na koma daga bayan ƙofar ina sauraron abin da zai biyo baya. Ni kam na ce an yi matsoraciyar marubuciya.
Rankwashin da Malam Ahmad ya yi haɗi da faɗin, "Rufe min baki ko in ci ubanka mara tausayi kawai, daga ina?"